Yanzu yanzu, Abdul Jabbar ya aiko saƙo daga kurkuku. Yanzu yanzun nan, wato a rana irin ta yau Lahadi 25 ga watan Fabrairu shekarar 2024, fitaccen malamin addini Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara, wanda yake kula a gidan gyaran hali na Kurmawa da ke jihar Kano, ya aiko saƙo zuwa ga kafatanin musulman duniya, musamman almajiransa ko kuma masoyansa. Idan za ku iya tunawa, akan wannan tasha ta Sabuwar Mujalla mun kawo muku labarin yadda wasu da suka yi kirarin ɗaliban Abdul Jabbar ne suka nemi shigar da ƙara, inda suka nemi kotu ta ba su dama su ɗaukaka ƙara a madadin Abdul Jabbar ɗin. Sai dai bayan ɗaliban Abdul Jabbar ɗin sun nemi haka, kotu ƙarƙashin mai shari'a Sunusi Ado Ma'aji ta yi fatali da ƙarar tasu, wato bata ba su dama kan shigar da ƙarar tasu ba. Kuma idan za ku iya tunawa, a dai cikin labarin da muka kawo jiya, tun kafin kotu ta yi fatali da buƙatar ɗaliban Abdul Jabbar ɗin, malamin ya aiko saƙo cikin gaggawa daga kurkuku cewa ba shi da alaƙa ta kusa ko ta nesa da waɗannan ɗalibai nasa, ma'ana bai san su ba, bai kuma san daga inda suke ba, kuma ba ɗalibansa ba ne, sannan babu hannunsa a cikin wannan buƙata da suke nema daga kotu. To a yau yau ɗin nan Lahadi, Abdul Jabbar ya sake aiko saƙo da zafi-zafinsa daga kurkuku akan wannan magana ta waɗancan masu ikirarin cewa su ɗalibansa ne, masu kuma neman kotu da ba su dama su ɗaukaka ƙara a madadinsa. Fitaccen shafin ɗaliban Abdul Jabbar na Facebook, wato Mujama'u Ashabul Kahfi, su ne suka wallafa wannan saƙo na malamin nasu, kuma za mu kawo muku saƙon kamar yadda suka wallafa shi, sannan mu karanta abin da malamin ya rubuta a cikin saƙon. Wannan kuma ita ce wallafar da muka ɗauko kai tsaye daga shafin na Mujama'u Ashabul Kahfi, wato shafin ɗaliban Abdul Jabbar, inda sun wallafa saƙon ne kuma a cikin awa ɗaya da ta wuce. Kuma a saman wallafar kafin saƙon malamin nasu suka ce, saƙon jan hankali daga Maulana Amirul Wa'izina Sheikh Abdul Jabbar Kabara. Daga nan sai suka sa kwanan watan da malamin ya aiko saƙon kamar yadda kuke gani, 25 ga watan biyu shekarar 2024, wato dai yau Lahadi kenan. A cikin sanarwar ta Abdul Jabbar, malamin ya fara da cewa, sanarwa 25 ga watan biyu shekarar 2024 daga ɗan uwanku Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara ta hannun lauyana. Ina sanar da duniya cewa babu wani mutum ko wasu mutane da na yi wa izinin su yi apil akan shari'ar da ta gudana tsakanina da gwamnatin Kano a kotun Ƙofar Kudu. Ya kamata masu wannan yunƙuri na yin sabon apil su san cewa na ɗaya, ni ne a tsare zulman ba su ba. Na biyu, ni aka hukunta zulman ba su ba. Na uku, ni ne na samar da littattafan da aka hukunta zulman ba su ba. A cikin saƙon na Abdul Jabbar ya ci gaba da cewa, na huɗu, ni ne na karatuttukan da aka hukunta zulman ba su ba. Na biyar, ni ne aka hukunta hotuna zulman ba su ba. Ni ne nake da haƙƙin na yi apil ba su ba. Na yi apil tun a ranar 23 ga watan 12 shekarar 2022. Duk wani apil da ba wannan da na yi ba, ban yarda da shi ba, domin cutar da ni ne ba taimako na ba. Daga ɗan uwanku Sheikh Abdul Jabbar SNK, 25 ga watan biyu shekarar 2024. To wannan dai shine saƙon da Abdul Jabbar ya aiko daga kurkuku akan wannan al'amari. Ta wani gefen kuma ana ci gaba da tafka hayaniya a Kano akan batun dawo da Sunusi Lamido sarautar jihar Kano da kuma rushe waɗannan masarautu guda biyar da Ganduje ya ƙirƙira. Har yanzu ana ta cece kuce akan wannan magana. Ga ma shawarar da Abu Salama ya ba wa gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida akan wannan rikita-rikita.
A dangane da abin da ya shafi masarautu da aka yi guda biyar ko huɗu a jihar Kano, ko shakka babu tunanin al'ummar Kano yana kan ganin makomar wa'annan gurare. Kamar yadda na ji jagora, Allah ya ƙara man lafiya, injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗan yi magana wacce lafiyayyen hankali ne kawai zai iya ganewa a jiya. To mu mun fahimci abin da muka fahimta. Amma ni shawarar da zan bayar zuwa ga mai girma gwamna da shi jagora injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine mu sani musulunci bai koyar da mu haƙuri na kana jin kunama a cikin wandonka tana harbinka ka ƙyale ta ka ce kai mai haƙuri ba ne, babu lada a cikin wannan haƙurin. Saboda Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahlika, da kanka kakka jefa da kanka a kanka cikin halaka.
Kenan idan ka jefa kanka da kanka cikin halaka, ba tawakkali ba ne, ba haƙuri ba ne ba. Na biyu, hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake faɗakar da mu cewa mumini na gari mai imani idan ya sa hannunsa a cikin rami maciji ya sare shi, to wannan tsautsayi ne, amma ba zai ƙarasa na biyu ba. In kaga ya ƙarasawa, to wannan ba mumini ba ne ba. To a nan nake so in ce kan mu ɗauki sulhu da haƙuri irin na Malam Bahaushe. A ci mutuncin yakka a gidan aure, a zage ta, a yi mata rayin mutunci, in ta zo gida, in mijin ya zo biko, ba za ka bari a tattauna matsalar ba. A yi haƙuri, a yi haƙuri, a tunda an zo shi ki a'a, wannan jahilci ne. A tsaya a tattauna, a ƙwato mata yancinta, a bai mai haƙƙi haƙƙinsa. Wannan haƙurin na ƙarya da Hausawa suke, ga ciwo a jikinka a sa bandeji a rufe ba a wanke ba, wannan ba haƙuri ba ne irin na musulunci. Don haka ni abin da nake kira, mu kalli wa'annan masarautun tun farko, maye manufar da ta sa aka yi su, manufar da ta sa al'ibra bil maqasid la bil alfas. Abin lura shine manufar ma da ta sa aka yi su. Wanda ya kirkiri masarautun nan, ko da masarautun nan a yanzu sun zama alkhairi, ba manufar alkhairi ce ta sa ya kirkire su ba. Wannan masarautun, ka sani na sani, an kirkire su ne saboda a yi tarko. Tarko ne, kaman ka iya cewa wani makami aka tanada don a yi wani yaƙi. Ba a ƙirƙire su don wata manufa ba, sai don manufa ta cimma buƙatun kai. To wannan abin lura ne. Na biyu, ta iya yiwuwa duk da muguwan niyyar da ta sa aka ƙirƙire su, wala Allah yanzu an wayi gari an ga wani alkhairin su. To in an ga alkhairin sa a yanzu, duk da muguwan niyyar da ta sa aka yi su, in an ga alkhairin sa a yanzu, muna ba da shawara a ba su, domin ka iya yin abu da muguwan niyya kuma ya zama wa mutane alkhairi, to a ba su. Amma a yi duba na tsanaki, ni bisa ga fahimtata da abin da nake iya kallo, in dai ba so kake a ce kai ai mai girma gwamna ya yi kawaici, ya yi haƙuri, wannan masarautun akwai duba, akwai duba a kansu. Idan kuma aka bar wannan tsarin a haka, to lallai kamar ka zauna da kunama a cikin wandonka ne kawai dan a ce kai mai haƙuri ne. Kaga wannan yaudarar kanka kake. Don haka ni a iya fahimta ta, manufa da ta sa aka yi wannan abubuwan manufa ce ta siyasa. A dawo da darajar masarautun Kano, masarauta ta zama guda ɗaya, ta zama tana da daraja da kima wacce in aka ce sarkin Kano ya magana a Dubai, a America, a ina ne, in ana kashe 'yan Kano ko 'yan Najeriya ko 'yan Arewa, sarkin Kano in yi magana sai kaji an ce sarkin Kano ma ya yi magana. Amma tun da suka zama guda biyar, in aka sarkin Kano ma ya kace wanne? Amma duk wannan ba matsala ba ne idan akwai wata hikima ko alkhairi da aka gani ya faru a ciki. Amma advisory, lallai mai girma gwamna, kar mu yi haƙuri irin haƙurin da musulunci ma bai da shi ba. Kuma masarautun nan kowa ya sani a fili yake akwai zargi na cewa sun yaƙi gwamna a lokacin zaɓe, sun yaƙi gwamna a lokacin shari'ar da aka yi. Kuma muna da labari na zargin da yake nuna cewa sun yi celebration da murna a lokacin da mai girma gwamna yake faɗuwa a kotu ake zaluntarsa. Saboda haka yau Allah ya bashi nasara, ka ci gaba da zama da muƙiyinka kawai dan a ce kana da haƙuri. Wannan haƙurin ba haƙurin masu ilimi ba ne, ba haƙurin musulmi ba ne ba.